Wato wannan damba fa sai an tashi, domin da gaske ake wannan. Wallahi ya buge sa, ya bubbuge sa bugu, wato kisa mai kyau.
Ni malam ne. Ƙarfinka da lokacin shine jarin ku matasa.
Ga mai fa Ramadan.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
To ga dambare tsakanin Guduma Autan Mamman da shi da wani bako. Bako ba kude. Bakon nan ba yana neman yi ma Gudumar Autan Mamman aiki. Yana neman ya tsuga. Ina ya buge ka wallahi. Wallahi ya buge ka. Ka buge shi, ka ci gaba da dukansa, kuma ya zo ya ka dafa ƙasa. Bari su dawo a zagaya da kai, in ji alƙalin wasa. Wato ɗan yalan Alasan da shi da Bulle. Ɗan yalan Alasan da shi da Bulle. Wannan damba ce ga ta nan dai, wannan damba 'yar gaggawa ce, wannan damban da ƙafa da hannu ya sumar da shi wallahi. Ya hankaɗar da shi, ya sumar da shi. Ɗan yalan Alasan ya yi aiki da sassafe. To ga dambanan tsakanin Corona da Autan ZY.
Coronavirus.
Na matsa masu waye.
Autan Sama'ila, ka shirya. Jiniyo Ramadan, ku shirya. Ta ga dabban na ana ɗauki madari.
Alhajin Allah bai na wuni. Wani lafiya gaji, alhamdulillah. Masha Allah.
Autan Ziwai, wallahi corona ya fara zagaye-zagaye. In za ka tsaya, ka tsaya a yi corona. Corona, Autan Ziwai, haka take.
Tambaye tsakanin Corona da Autan ZY.
Farka ba, tashe shi daga bacci, tambaye shi, tambaye shi, gaishe ka corona. Kula wannan kai, ana ɗauki malami, Autan Ziwai, corona, Autan Ziwai.
Wato Corona da ƙafa da hannu.
Shi na ana ɗauki malami, Allah ka ba mai rabo sa. La ilaha illallah, tsakanin kudu da Jamus, arewa sai saka, haka take. Kula wannan kai, kare shi ana za a yi corona.
Wato ana amarya mai mugun zafi.
Tambaye shi ya kaka gudu, ka tsaya yi mana, ka tsaya yi na gaya ma, tsaya yi, tsaya yi, gaishe ka Autan Ziwai, la haula wala quwwata.
Corona, Autan ZY.
Bai mutu ba.
Ya farin gumo shi.
Kai, buga, buga na gaya ma, tambaye shi, turmin farko ne, yawa, rafani ya ce zai raba, zai raba, zai raba, zai raba, zai raba, zai raba. A sha ruwa a koma aiki. Wallahi, Autan Ziwai ya rusa karatun, ya haɗu da kocin filo. La ilaha.
To ga dabban na ƙara dawowa tsakanin Autan ZY da shi da Corona.
Sai ya rikita shi.
Wato Jamus da Kudu.
Sake lissafi na rabo, sake karatu.
Corona shine mai baƙin wando, Autan ZY shine mai jan wando.
Sanya aikin gara, la ilaha illallah, corona, Autan Ziwai, jijiya ba nama ba, jijiya ba kashi ba, kaito, Autan Ziwai, corona, tambaye shi, tsaya yi mana, ka tsaya yi na gaya ma, wayo baya sai da taba, wallahi sai ka haɗa da.
Wato wannan damba fa.
Tambaye shi, gudu yake, kawo shi arewa, babu shi ana, babu shi ana, gudu yake na gaya ma, wallahi gudu yake, wallahi gudu yake, ka tsaya a yi mana, tsaya a yi mana, tsaya a yi na gaya ma, tsaya a yi, tsaya a yi, wannan gudu yake wallahi, wannan fito ce.
Autan Ziwai, coronavirus.
La haula wala quwwata, gaishe ka autan ziwai, a nan din zai, a nan fa zai, na gaya ma, a nan za a yi autan ziwai, an zo kudu, a nan za a yi. Allahu akbar, ya aka yi?
To ga dambe tsakanin autar Reza Bunza da shi da ayi kullum. Wato ayi kullum bayan dambansa na sarauta da ya buga, to yanzu ga dambana ya fara dambe. Shagon Reza Bunza da shi da ayi kullum. Dan tashan Kano kenan ayi kullum da gwani a ɓoye na gurin maɗa daga ɓangaren gurin maɗa jihar Kano. Ga ayi kullum.
Direban tifa ya ce da ka buge 10,000 ce, in ji direban tifa, a yi kullum da ka buge 10,000, in ji direban tifa. La ilaha illallah. A autar reza muza, autar reza, a yi kullum, autar reza, haka take, ka ƙyale sai ya gyara wando, guda wannan kai ba dan banza a yi ba, ya za ka bar shi ya gyara wandon shi? Haka take, matsa shi, wallahi ba ta ya gyara wando ba, matsa shi, la haula wala quwwata. Jiniyo ya ce durin wata ne kake jira ne, Jiniyo Ramadan ya ce.
Wato autar Reza Bunza fa a ankare yake wannan dambe, ga ta nan sai an tashi da gwanin ɓoye da gwanin fili.
Autar reza, dogo mai takwasara ya ce kai yake saurare, lokaci ya yi, dogon kyallu ya ce lokaci ya yi, la haula wala quwwata. Ƙarshen ka Jiniyo Ramadan ya ce mai kake jira, ya fara kuka a sha, wallahi hankalin shi ya tashi, bai da ɗaura hannu ba da kaya ke ba Jiniyo. La ilaha illallah, ai kullum, ai kullum, gaishe ka, gaishe ka tuna bara alkasu, ai kullum, la haula wala quwwata, ai kullum, arewatawa suka ce ka buge.
Wato hannunsa fa yana masa ciwo.
Ya aka yi ne? Me ya Ya me ya faru?
Da alamun Alƙalin wasa ya ce in baka iya abusa, ya ce a bari zai ci gaba.
Ai kullum, auta na aunawa.
A yi kullum yana so ya samu guda ɗaya. Ga sanan dai suna ta dukan banza har yanzu.
Na aunawa, ai kullum ya kai, ya kasa nausawa, ya dawo, autar reza, ai kullum za a raba, za a raba, za a raba. Wayo Allah, na gaya ma, eh, kai da gaske, in za ka, la ilaha illallah, wallahi ya sace shi, ya sace shi, abun babu daɗi, kula da gishiri, autar reza, ai kullum, autar reza, ai kullum, autar reza, ai kullum, autar reza. A sha ruwa a koma aiki, a sha ruwa, a sha ruwa, a
To fa an raba sun ki rabuwa, to an ce su ci gaba kawai. Kare ya kakkare. Ya fa bugi hannun fa.
Ya sake, ga hili, a yi ta yi.
Ya fa bugi hannun fa.
Matsa ne kai, matsa ne kai, na gaya ma.
Wato ya bugi hannun fa.
Wallahi sai ka matsa a yi kullum. Autar reza, aka take autar reza.
Yana neman ya duka fa. Kuma ba ka da lafiya amma ana raba kana ƙin rabuwa.
Garkuwa na Musan Kaduna, kabre ba ka faɗuwa, garkuwa na Musan Kaduna, dole ga ta nan za a sai da fefe. Allah ya ba mai rabo sa'a, an Musa, ga dabban na an take.
Ga damba na tsakanin Bahagon Shagon Mada da garkuwar Musan Kaduna.
Nawa gida da shida.
Garkuwar Musan Kaduna da shi da Bahagon Shagon Mada.
Ga dabban na ana ɗauki wani gaishe ka na Musan Kaduna.
Kai!
Hankali, kar ya jibga maka baryar nan.
Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Ya ce kawo hannu mu mutu. Bahagon Shagon Mada, garkuwan Musan Kaduna.
Za a yi gafa, za a yi rugo-rugo, za kowa ya kama hannun kowa, ya miƙa mara hannu, ya ce kawo mana, karɓi, ya ce karɓi, haka take, ya ce yawa, eh, ya aka yi.
Wato yana ihu ba.
Kamar shi na cewa, yawa, karɓi mana, karɓi mana.
Wato kaga wani dambe da ihu.
La ilaha illallah.
Yana ya karɓa ya riƙe, amma ba garkuwar Musan Kaduna ya ƙi karɓa ya riƙe.
Karbi, karɓi na sama, yawa.
Kai, wato wannan dambe fa sai an tashi, domin da gaske ake wannan. Wallahi ya buge sa, ya bubbuge sa bugu, wato kisa mai kyau. Ya ce na yana ta mamakin wannan kisa. So ga maganin ulcer mu nan da na sanyi dai ga masu buƙata. Shi Malam Abbas TV ke tare da ku, gashi nan. Ga damban Shagon Sama'ila nan da shi da Junior Ramadan. Ga Shagon Sama'ila dai ya zo har ɓangaren arewa ya tsaya, shi kuma Junior Ramadan yana ta addu'o'insa, shi ma ya tsallaka. Wannan dambe gashi nan dai za a yi ta. Wato ga damban nan tsakanin Shagon Sama'ila da shi da Junior Ramadan. Ya tsaya, sun tsaya suna ta addu'o'i dai da neman sa'a. Gashi nan, to Allah ya ba mai rabo sa'a wannan dambe. Gashi nan Shagon Sama'ila dai shine mai kambuna a hannu. Wato Junior Ramadan dai.
Jiniyo ya karaya, Jiniyo ya dafa ƙirjin shi, Jiniyo ya karaya, Jiniyo ya
To ga damban nan dai an hura, alƙalin wasa ya riga ya busa wannan wasa. Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Ga damban nan dai,
Daga dafa shi daga
Junior Ramadan, Shagon Sama'ila.
Kula wannan kai, an ciki za a yi autan Sama'ila, Jiniyo Ramadan. Kula wannan kai, gashi nan ba kowa na dibin kowa. Yanzu za a yi, ni na sani kai ka Jiniyo, autan Sama'ila, Jiniyo, autan Sama'ila. Wannan
To ga damban na riga an ƙara komawa dai tsakanin Junior Ramadan da shi da autan Sama'ila.
Jiniyo Ramadan, autan Sama'ila.
Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano, mai maganin olsa garanti. Muna da maganin olsa a Sokoto, muna da maganin olsa a Sokoto gidan dambe. Sannan muna da shi a Dutsen Ma wajen Alhaji Umaru. Sannan muna da maganin olsa a daidai wajen Nasiru Mai Shayi gidan dambe. Sannan muna da maganin olsa a nan jihar Kano. Ga su nan gidan dambe. Shi Malam Abbas TV ke tare da ku, ga namban wayan mu nan ga mai buƙata. Sannan muna da maganin olsa a Libya. Ga mai buƙata insha Allah wajen mai shadda da yaduddukan zamani. Mansur Uji kuɗan tawaye da ke garin Daidai tare da Boss sarkin matasa na Daidai baki ɗaya.
La haula wala quwwata. Gaishe ka autan Sama'ila, Jiniyo Ramadan, karɓi, tambaya shi, tambaya shi, tambaya shi. A nan nan da ya kawo shi arewa, ya takure, yi ƙoƙari ka fita, kar ya makale ka lungu. Gaishe ka, wallahi mai ƙarfi ne, gashi nan ƙarfin shi ya yi yawa. Na gaya maka, in ya dafa kama, in baka turje ba sai ka faɗi. Ya aka yi ne an hana ka ko ba ka ji ne? An hana ka. Yau wannan kai, la ilaha illallah, ka tabbatar
Junior Ramadan da shi da autan Sama'ila.
Autan Sama'ila, gaishe ka da gidan ɗan liti.
Ka tsaga ɗan liti, la ilaha illallah. Kai jama'a, Jiniyo Ramadan, Autan Sama'ila, an haɗu.
Wato fa an yi amarya mai kyau, kowa ya ji kowa fa.
An haɗu, an haɗu, an haɗu wallahi. La haula wala quwwata. Autan Sama'ila, Jiniyo Ramadan, Autan Sama'ila.
Kai!
Na gaya ma, ba hankali wallahi. Na gaya ma ba hankali. Wannan gudumar sai a hankali. Yaran ƙarfin shi ya yi yawa. In ya kawo duka, kauce, in ba haka ba, yadda a yi ba kai.
Wato fa yaron yana ganin damban nan fa.
Autan Sama'ila.
An fara zagaye-zagaye a wannan dambe.
Coach Mourinho ya taso. Coach Mourinho, hankalin kudu ya tashi. Sai da Coach Mourinho ya taso. A hankalin kudu ya tashi. Wallahi hankalin kudu ya tashi. Zuciyar kudawa, Coach Mourinho. Eh, ga Sa'eles, ga Coach Mourinho. La ilaha illallah. Eh, dan butsalle, jira tukunna. Zuciyar kudu na dambe. La haula wala quwwata. Turmin farko, a turmi na farko, la haula fi sha'atin lahi. Abun babu daɗi. Kai jama'a, alƙalin wasa bai ba da ba. Alƙalin wasa bai ba.
To ga damban nan dai an riga an dawo, alƙalin wasa ya ƙara busa wannan wasa, turmi na biyu kenan mai kyau. Wannan dambe dambe ne mai kyau a jihar Kano. Ga ta nan fa an yi amarya. Amarya dai ga ta nan an yi ta, ya juya, shi ma ya ƙara juya, ya kawo dukan banza. Ya samu. Junior Ramadan, Autan Sama'ila. Wato wannan dambe ana ta fafatawa dai, ga nan da gudu da rarrafe dai da ana haɗawa domin a ga an kai ga gaci. Wato Junior Ramadan dai wato yaron fa yana da mugun zafi. Wato shi ma Junior Ramadan ya fara sa kafa a dambe. Ina! Wato Autan Sama'ila da Junior Ramadan ya kai naushin banza. Ya ƙara kai naushin banza dai. Yana tsakure-tsakure.
Haka take, la ilaha illallah. Na nesa zaburo kallo, wallahi rafali ya ce na kusa rabawa, na kusa rabawa, in za ku yi ku yi.
Wato fa ta kusa karewa wannan dambe.
Na kusa rabawa, za ku yi ku yi, haka take. Ya ce ku haɗu mana, a haɗu mana, a haɗu mana, haka take, mu je mana, yawa, mu je mana, mu je mana, mu je mana. Wayyo Allah, la ilaha illallah. Ku ya haƙuri haka.
An raba wannan dambe. Wato to ga dambe nan tsakanin Autan Reza Bunza da shi da Dogo Ɗan Zakarkala mai dambe daga ɓangaren Jamus. Shi kuma Dogon Reza Bunza, a Autan Reza Bunza shine wancan gajere mai gajeren wando, duka dai blue.
Dogon arewa, la ilaha illallah. Shagon Reza, gaishe ka, Shagon Reza, ɓata gwani, ɓata gwani, kura wannan kai, haka take. Turmi biyu za ku yi a raba, in za ku yi ku yi. Turmi biyu za ku yi, turmi biyu za ku yi a raba, haka take. In za a yi.
Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Ga damben nan dai tsakanin Autan Reza Bunza da shi da Dogo Ɗan Zakalkala daga ɓangaren Jamus.
Ya ƙara aunawa, autar reza ya zille. Wallahi ya ce ina tuke kai nake kallo. La ilaha illallah. Kai ka buge jamawa na jira tun da ka dawo naushin ka babu nauyi. Wallahi ba tiremu, naushin ka babu nauyi. Tun da ka dawo naushin ka babu zafi, ba nauyi, ba tiremu. An hana ka, an hana ka. Ka jama'a, autar reza kashe ka gwani ya ɓoye, kashe ka gwani ya ɓoye. Dogon jamawa, autar reza. Ta raba bana haka take. La ilaha illallah, kashe ka.
Autar Reza Bunza da shi da Dogon Jamus.
Tunda ba zai yi ba. Wallahi idan ka biyu nuna mar, idan ka biyu tun da ba zai ba. Ya matse shi a Jamus, ya matse shi a arewa, ya kawo shi har arewa kuma zai sallame shi. La ilaha illallah, kai sheka autar reza wani ya ɓoye. Wallahi ya cire, ya ce dan banza, ya ce dan banza. Gura uban nan kai in za kai kai. Wallahi dogo ɗan tsakalkala na bacci, dogo na bacci, dogo na bacci. Wayo Allah, autar reza, kai sheka autar reza banza wani ya ɓoye. An kusa rabawa, an kusa rabawa, an kusa rabawa, an kusa rabawa, ya kusa rabawa, ya kusa rabawa, wallahi ya kusa rabawa. Haka take. La ilaha illallah, ya mutu, ya mutu, ya mutu da gaya ma. Wayo Allah, abin babu da.
Wato ga wani dambanan da za ku sha nishaɗi yanzu nan. Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Mai maganin alsa garanti. Muna da maganin alsa a Sokoto gidan dambe, muna da shi a daidai gidan dambe wajen Nasiru mai shayi Sokoto, wajen Amina Ghana, da wajen Jamash ɗan jarida. Muna da shi a nan jihar Kano. Wannan ga dambanan tsakanin ɗan butsalle da bagobirin gurmaɗa. Bagobirin gurmaɗa, ɗan butsalle. Ya faji faɗuwa kuma ya dawo. Wallahi ya suma ya dawo. Na gaya muku za ku sha nishaɗi a wannan dambe.
Na zo muku da shahararren maganin ulcer. Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Yanzu ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani na ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba gaban
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa. Ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Washe.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Kwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10, amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin fi malam 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi.